Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. من رام فنا فليقدم أولا علما بحده وموضوع تلا ووادئ ونسبة وما استمد منه وفضله وحكم يؤتمد اسم وما أفاد والمسائل فتلك أشر للمنى وسائل وبعضهم منها على البعد اقتصر ومن يكن يدري جميعها انتصر. الحمد لله. Shehu ya ce marama fanna, duk wanda ya nemi wani fanni na ilimi kowane iri ne, falyuqaddim awwalan, da farko ya fara gabatar da abubuwa guda 10, shine zai zama akan basira na fannin da yake yi. Man bai gabatar da 10 nan ba, to yana da gibi a wajen sanin fannin da yake kai. Yace to wato na farkon shine ilman bi haddihi, sai ka san haddin wannan ilimin, wato ta'arifinsa, me ake nufi da shi, abinda ake so kenan na farko. Da fannin da za ka yi sai ka san me haddinsa. Abinda ake kira haddi shine a ta'arif, ta'arifinsa, sunansa kaza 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 shine. Yanzu kamar ilimin nahau, ai kaga shi ilimi ne yu'rafu bihi yadabda awakhir al-kalimat al-arabiyya, shikenan. To irin wannan shine abu na farko, haddi. Daga shi sai maudu, akan me yake magana. Sannan sai wadi'u, waye ya fara ajiye wannan fannin. Sannan sai nisba, me dangantakar wannan fannin da sauran fannoni. Sannan istimidat shine bakin zare wanda zaka kama kai tawarwarewa. Sannan sai fadluhu, sai falalarsa, shi wannan ilimin me falalarsa in ka koya. Sannan sai hukumuhu, shine hukumu shari'i fihi, hukuncin wanda zai je koyi wannan, meye matsayinsa a gurin mutum. Sannan ismu, sai ka sanya sunan fannin. Sannan sai ka san samara, meye fa'idarsa. Sannan sai ka san masailu, shine meye mas'alolinsa. To wayannan 10 su malam yake so mu fara sani, wato ya lissafa mana dan ka san ilimin tauhidi. To da farko hadduhu, in aka ce meye haddin ilimin tauhidi, meye ilimin tauhidi, sai aka ce shine al-ilmu bi ahkamil uluhiyyati wa irsalir rusuli wa sidqihim fi jami'i akhbarihim. Shine ma'anar wannan fannin, shine ma'anarsa, fassararsa kenan. Sanin hukuncin uluhiyya Ubangiji subhanahu wata'ala da abin da ya shafi Allah, ka san wannan.
Abin da yake ja'izi da abin da yake wajibi da abin da yake mustahili, ka san wannan. To shi ilimin da yake koya wannan shine, wato wannan shine haddinsa, shine ta'arifin ilimin tauhidi, ahkamul uluhiyyati. Sannan kuma banda wajen uluhiyya sai kuma irsalur rusul, aiko da manzanni alaihi salatu wassalam, sai kuma gaskata su cikin da abin da suka ba da labari. In ka tattara wannan shi ake kira ilmu tauhid, shine ta'arifinsa. Ka san uluhiyya, wato cewar Allah subhanahu wata'ala da cewa abota masa. Ka san abubuwan da suka halitta a sha'anin Ubangiji subhanahu wata'ala, akwai wanda suka koru, akwai abin da suke wajibai. To abin da yake koyawa kenan. Sannan manzanni alaihi salatu wassalam, menene wajibi a cikin haƙƙinsu, me ja'izi a haƙƙinsu, me mustahili wato a cikin haƙƙinsu, da labarin da suka bayar. To wannan shine haddu. Maudu shi kuma na wato na ilimin tauhidi shine mutlaqul wujudi. Mutlaqul wujudi qadiman aw hadisa, shikenan. Abinda ake kira shine kasancewa, shi wujudi kenan, kasancewa. Ita kasancewar ƙadimiya ce ko kuma hadisa ce fararriya. To akan wannan tauhidi yake magana, shine maudu'in da yake kewayawa. In aka ce alwujudul qadim, shine Allah ake nufi da siffofinsa da sunayensa da ayyukansa. To a kansa yake da warwara, shine maudu, shine mutlaqul wujudi qadiman kana aw hadisan. Hadisan kuma shine dukkan alam gabaki ɗaya, shi sake kiran alam alam da annahu alamatun ala wujudi sani'ihi, alama ce ta wanda ya samar da shi. Ta ba a taɓa samun wani aiki ba sai da wanda ya yi shi. To ilimin tauhidi akan wannan yake ta yi. Wa'annan abubuwan da su za a kafa hujja, abu kaza a gane kaza, abu kaza a gane kaza, abu kaza a gane kaza, shine. To sannan sai wadi'u, wane ne ya sanya ilimin? Yanzu kamar ilimin nahawu sai ake cewa Abul Aswad Du'ali shine farin saka ilimin nahawu. Ilimin sarfu kuma Ma'azul Harra ake faɗa, da makamantan irin wayannan. To shi ilimin tauhidi waye wadi'u nasa? Sai suka ce Allahu huwal wadi'u, Allah da kansa shi ya aje ilimin tauhidi, shi ya ajiye da kansa. Daga cikin misali cewa yayi: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaquna. Kaga ya sanar da kansa kenan. Shi ya halarci na farko, ya halarci wanda muke yanzu da wanda za su zo nan gaba. Sannan Allah zai ja'ala lakumul arda firasha, ya sanya muku ƙasa shimfiɗa, was sama'a bina'an, sama ya sanya ta zama rufi gare ku, wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, daga ya ruwa kuma ya fitar da 'ya'yan itatuwa da tsirrai da tsaba, rizqan lakum, saboda arziki gare ku. Sai ce to fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna, kar ku sanya wa Allah kishiya kuna sani. Kaga fidda ilimin tauhidi shine wadi Allah da kansa. Sannan wani nisbatin, sai nisba, dangantakar ilimin tauhidi da sauran ilimi, to shine usul, asalin nasu duk gaba ɗaya. Dukkan ulumu shari'iyya, ilimin tauhidi shine tushenta. Duk abin da ka sani, da ya je gama fiqihunsa, ya gama nahawansa, ya gama sarfinsa, ya gama komai, muddar ba shi da ilimin tauhidi, bai san Allah ba, wannan ba zai mar amfani ba. Shine tushe, a kansa ake ɗora komai, sanin Allah. In aka same shi to komai sai a ɗora. To tsoron Allah da yin amana akan ilimi ai sai da sanin Allah.
Sana ke jin tsoronsa, sannan ya amana akan ilimi, a kuma jajirce wajen sanin ilimin, a kuma fahimce shi, a kuma ba da amanar da take cikinsa. Naka ita ce nisba da sauran wato ilimai, shine asalu nasu usul shari'a. Ya ce wa mastamad, da kuma istimidadi, shine bakin zare, wanda ka samu zare mai kaɗe ta kaɗa, an ka samu bakin zaren, ko irin wannan da teloli suke yin za a yi ɗinki, sai an samu bakin zaren sai a yi tawarwara. To shi istimidadin sa shine albarahin yaqiniya, hujjoji na yaƙini wanda ba za su toru ba, da kuma ƙawaɗe al'aƙaliya, wanda hankali zai yanke maka hanzari, ko kuma annaƙaliya. Wayancan albarahin da yaƙiniya su ne hujjoji na dalilai da za a dinga nuna maka na hankali, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, wanda za ka gane, kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi wa Namruzu da ya ce masa rabbiyal lazi yuhyi wa yumitu, kaga so ne yake nuna masa Allah. Sai ya sakandanta ya ce ana uhyi wa umitu, ni ma ina raya na kashewa. Ya fidda dan kurkuku ya masa aure ya bashi gida, ya ga na raya shi, aka nemo wani kuma aka kashe shi. To sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce inna Allaha yati bi shamsi min al-mashriqi, Allah yana fito da rana daga mahudarta, fati biha min al-magharibi, kai fito da ita daga mafadarta in kai Allah ne. Allah ce fa buhital ladzi kafara, sai ya kus ya kasa ca kuma ya fi kwana uku bayan magana, sai da aka nemo masa likitoci, duk iyaye magana ta kewa ya ƙure shi, ya rasa yadda. To shine istimida, wato barahin yaƙiniya wanda ba yanda za ka yi. Abinda Annabi Ibrahim alaihissalam ya yi, yake cewa rabbi arini kaifa tuhil mauta, nuna min da kake raya matacce. Qala awalam tumin, baka ba da gaskiya? Ce bala, ai na ba da gaskiya, walakin li yadima inna qalbi. Shi imani shine ilimi ina, amma nan sai ce li yadima inna qalbi, ma'anarsa shine ya yadda Allah ne yake yi, amma ya nuna masa iko yanda yake da iko. Sha duk wani mai iko in ka zo gurinsa sai dai ya nuna ikon ka gani, amma bai sai ɗauko ikon ya sama ba. To shi so yake Allah ya ɗauko ikon ya samar, ya ɗauko ikon ya sa, sai ce to samu tsuntsaye guda huɗu ka yanka su ka kirɓa ka raba sa kan dutse ka kiransu, sai kiransu duk sai suka tashi. To wannan barahi ne yaƙiniya. A yau Turawa suna cika baki a wajen bincike na technology, sun samu advancement na technology, suna ta da'awar za su ke za su yi kaza, za su yi kaza, sun yi robot yana yin kaza, yana yin kaza, yana yin kaza, suna cirar halittun jikin ɗan adam, glands, su kalli ɗabi'unsu, na fushi ne, na rashin tsoro ne, na munafunci ne, na kyauta ce, na rowa, su je su raya ta, su sa ta mata wani abu, su saka wa wani ya samu wannan. Sai suke ganin sun sakandanta za su iya komai. Shi ko ce wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. To in kana so ka gajiyar da su, in suka ce za su iya komai, to je ka samu zakara ka yanka shi sosai a cire sai ya mutu mus, ka ce technology ya tashe shi, har abada ba zai yiwu ba. Wannan abin da Ibrahim alaihi barahini ne yaqiniya, ya yanke hanzarin kowa, ba a kirba ba, a yanka shi a bashi da gashinsa da komai, technology tashe shi, ba wanda ya isa. To shine istimidat na ilimin tauhidi. To sannan barahin alƙada'iyyan naƙaliya shine wanda ubangijin da kansa yake, wanda ya faɗa a wannan ayar da ya faɗa shine yayi kaza, shine yayi kaza, shine yayi kaza. Allazi khalaqakum wallazina min qablikum, kaga shi halicce mu wanda suka gabace mu shine. Sannan shi ya kuma shimfiɗa ƙasa, ja'alakumul arda firashan, Wa anzala ja'ala lakum al-ardha firashan ku was samaa bina'an. Kaga dai fa na mai irin aikin sa, sama ya sa ta zama rufi. Wa anzala minas sama'i ma'an, sannan ya saukar da ruwa daga sama. Sannan ruwan kuma ka san azbun, ruwan daɗi ne, ba taɓa ruwan sama mai zartsi ba. Shi ma yana faɗar hujjarsa cewa launa sha'u ja'annahu ujajan, in na so sai mai da shi ruwan batir. Idan aka yi ruwan batir na biyun biyar duniya ta tashi. Sai falada tashkur, ruwan batir duk inda izu ba a jikin tufa ai rabewa zai, in a jiki ne na ɗan adam ya gama. To wajen tashin iskar da haɗa hadirin da zubar da ruwan da kuma ƙasar da aka tsara ta ta karɓi ruwan, daina za a zuba mata shukar da za ta karɓi shukar da shinkafa ka shuke, in ta fito lokacin girbi ai baka isa lokacin da ka naɗa gamo ka ɗau tumbin ka je ka kai ka shuka, in ta fito lokacin girbi ko goma ma ba za ku iya kwashewa ba. To kaga hikima ce da isa da yake ca tabaraka, albangiji albarkarsa ta kai ta isa, sai fito da shi. Sannan da ya tashi ya saka albarka ta haifu da yawa, sai ka nemi taimako sannan za ka je ka yi. Inda za ka zo ka fidda shinkafa ka gyara ta ka shanya, in ka shanya ta ta shanyu, da farko kafin ka yanka irga ka ga kwano kaza, da za ka shanya ta ka gama sai ka ga ta ƙaru. To in ka sami kwano 40, to ba 40 ɗin bace, ba 40 bace. Da za ka samu kwano 40 ka tabbatar da ita 40 ɗin ce, to sai ka tarar watakila ta fi kwano 100. In kai musu zuba ta a tukunya. Kwanan shan ruwa ɗaya na shinkafa in ka zuba shi a tukunya za ka sake mai da shi kwanon shan ruwan? Irin wannan kwanon watakila sai ka nemo 4. To shine tabaraka, albarka ce da Ubangiji Subhanahu ta'ala. To sai ya nusar da mu yanda yake mana. Anzala minas sama'i ma'an wa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Sai ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. Kun san ba mai wannan, to ku hada shi da bauta. Sannan in ka lura da shukar da ake, sai ce shine faliqul habbi wannawa, sai ke tsaga ƙwaya, sai ke tsaga ƙwallo, sai fito da shuka. In ka ɗauki gero abas in ka fasa gari za ka gani fari, amma aka saka shi a ƙasa in ya tashi fitowa kuma ganye ne zai fito, sai kara, har zai zanganniya, ƙaiƙayi, kuma wata tsabar. Wannan ɗin kuma ya yi ganye ya kuma ya sake dawowa da wannan ƙwayar da kuma garin, to gama ka zuba a ciki, in ka zuba a ciki kuma wani abu zai zama daban, shi zubi jikinka. To yasa ce ku lura da wannan, su ne alƙawaɗi'un naƙaliya. Sai ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Sai ce in akwai wani Allah ba Allah ba, to ya ce la'ala ba'duhum ala ba'din, da sai ɗaya gallabi ɗaya, kuma la zahaba kullu ilahin bima khalaqa, da kowane Allah sai ya ke kome da iya abin da ya halitta, ya ce wannan shine nawa. Sannan wala ala ba'dhum ala ba'din, tunda ko ba a samu wannan ba, to Allah ɗaya ne subhanahu wata'ala. To shine istimidat na ilimin tauhidi. Sai ya ce wa fadlihi, sai falalarsa shine ashrafi al'ulumi shar'iyya gaba ɗaya, duk ilimai shine sama da kowanne, shine sama da kowanne. An ce wata na Imamul Fakhr Razi, Fakhruddin Razi ya je gari, ya gari ya ruɗe ana ta hargowa haya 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 haya. An ce ma da zo ta tsohuwa tana gida, ta ce me ya faru a garin nan ne? Masanin Allah ne izo. Ta ce au yaushe Allah ya bata har sai waɗansu tsirare ne suka san shi. Aka gaya masa ya ce Allah ka bani imani irin na tsohuwan nan. Imani ne da ita. Ta ce yaushe Allah ya ɓace ya zama tsirari ne suka san shi. Har sha'anin Allah Wanda yake da ilimi na tauhidi ya san Allah, to wannan shine mafi daraja. Ko ba wanda zai taba shi, ba wanda zai girgiza shi, ba wani abu da zai taba shi. To wannan munasaba ta jawo ɗazu tambayar da aka mun Alhaji Ita cewa ko a rediyo an faɗa an ce wani dutse ya subuto ya taho ƙasa ne, dariya na ce ina wannan ayar ta rushe wannan. Allah zai ja'ala lakum al-arda firashan was samaa bina'an. Wannan kalmar sama'a bina'an ta kare komai. Sama ya santa ya ta zama rufi. Shi rufin masana suka ce kamar silin Allah yi tsakaninmu nan mu ƙasa da kuma sama. Ya yi rufi, kaurin silin ɗin ya fi tafiyar kilomita 300,000, kuma shaffaf garai-garai iki. In rana ta fito daga inda take zuwa nan doron ƙasa mil miliyan 105 ne, ba kilomita ba, amma a cikin minti 3 sai ta taɓa doron ƙasa hasken. To idan ta fito ta kansa take bi, shi yake rarraba ta kamar stabilizer, kuma zai riƙe guda tara. Ko rana ta faɗi zai dinga ɗumama duniyar da wannan guda tara, wanda da babu wannan taran da riƙe, in rana ta faɗi duk rijiya take ƙasar sai ta bushe. Duk wanda yake da rai, ko mutum ko dabba ko tsuntsu, sai jinin jikinsa ya daskare ya mutu. Wannan dumin shi yake barin komai ya tafi daidai. Itatuwa suna nan da ganyensu suna ta kaɗawa su yadda suke so. To sannan duk wani abu komin ƙarfinsa in ya taho, in ya take wannan rufin, ko motsi ba zai ba, wancan ne zai tarwatse, ba abin da zai faru. Rana ɗaya ce tak duniya za ta taɓo, sai ran da ya ce da mala'ika Israfilu busa ƙaho, to ranar za ta wargaje. Ba ita ba, alam ɗin gaba ɗaya ranar zai wargaje. Saboda wannan duniyar tamu, ƙasar da muke ganinta, a cikin alam da Allah ya halitta gaba ɗaya ba ta kai ƙofar botir na jikin rigar mutum ba, ba ta kai ba. Ke in kana so ka gane, sai ka je kogi ka duba yashin da yake kogi, a bincika ka ɗauko ƙwara ɗaya, to shine kwatankwacin duniya akan alam. Me ya idan wani abu ya taho, me zai taɓa ta? Sai ran da yake so al'inqilabul kauni zai sa ya busa ƙaho, iza shamsu kuwirat wa izan nujumun kadarat, shikenan izan sama'un fadarat, komai zai wargaje gabaki ɗaya da saman da duk abin da ka sani. Kai tashi kiyama, sannan kuma ba sai kuma ya san me zai gaba. To wanda ya san Allah ya sani me shi, wani an faɗa an ce kaza taho, akwai wanda na san ya taho sama da shekara 25 kuma ƙasan ito ba abin da zai tare shi. Tafiya yake tun daga wannan lokacin, ba inda zai tsaya sai kanta. Amma ya zo ya doki wannan rufin, ba abin da zai yi, ko sanin ba wanda ma zai sani a ƙasa. Ya riga ya yi kayansa ya tsara, wani wata ƙare ba sai lokacin da ya rubuta za ta ƙare. Shi ne. Amin. Shi ne cewa duk wanda ya tsorata zai je dunkule guri ɗaya dinga wakirkata, ko ya ji sauraron gyara mu, ko ya je sana rashin sanin Allah. Duk an zo ana ta abu. Shi ne wani ya gama a komai a Ƙur'ani, ya yanke mana komai, shi kenan. Amma aka wannan busa kahon, shi kenan komai ya tafi. Sa'iqa man fi samawati wal ardi illa man sha Allah. Summa nufika fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzuruna wa ashraqat al ardu bi nuri rabbiha. Subhanallah. Sana hukumuhu, sai hukuncin koyansa, sai ce hukumin ya utamat da ake dogaro da shi, hukuncin yinsa. Su sauran ilimai da mutum zai yi, kamar ilimin shari'a, wannan wajibu ne wujubun kifa'i, wajibcin kifaya ne. Amma ilimin sanin Allah wajibu ne wujubun aini, hukunci wajabci ne na aini, kowa shi ya shafa shi kadai. Idan mahaifi ya ilimin tauhidi ɗansa bai yi ba, to bai ɗauke wa ɗan ba.
Ilimin uban ba zai taimaki ɗan ba, ko ba zai karɓe shi gurin Allah. Idan ɗan ya yi, uban bai yi ba, sanin uban ɗan ba zai ɗauki uban ba. Idan miji yana da shi, matarsa ba ta da shi, ba zai karɓe ta ba gurin Allah. Idan mace tana da shi, miji ba shi da shi, ba zai karɓe su ba gurin Allah. Kowa shi ake neman sa da shi. Kamar ilimin sallah ne, kowa shi ma a kansa yake. Ilimin azumi kowa a kansa yake. Amma ilimin haji sai wanda ya samu damar zuwa haji to ya hau kansa, amma wanda ba shi da wannan ban da shi. Ilimin zakka wanda Allah ya hore wa dukiya, in ba shi da ita baya kansa. Amma da sallah da azumi, sanin Allah wajibi ne akan kowa, wajibun ne wujubun aini. Wanda bai yi ba kuma ya cuci kansa. In ya je gaban Ubangiji subhanahu wataala ba shi da hujja da zai gaya wa Allah a gamsu. Amin. To sai ismun, ya ce suna. Ya sunansa? Yace sunansa ilmu usuluddini, haka ake kiransa ilmu usuluddin, shine ilimi na tushen addini, ko a ce da shi ilmu tauhid, ko a ce da shi ilmul aqaidi, ko a ce da shi ilmul kalam. To duk ana kiransa da wannan. Amma aka ce da shi ilmul kalami, ana magana ne inda falsafa ta shiga ciki. Saboda lokacin da musulunci ya zo, Larabawa aƙidar su falan ɗaya ce, bauta gunki ce kur, gunki kawai ke bautawa, ya sassaƙa ya durƙusa ya gaishe shi. In yana tafiya a daji buƙata ta same shi, ya tsaya tatsi taguwarsa, ya tara ƙasa ya kwaɓa ta da ruwan da wannan madarar, ya butun butumi sun koya, ya kwanta yana roƙonsa buƙata. Iya tunaninsa kenan. Wanda ya zo yana bautar gunki, ran nan sai dila ya zo ya fitsari a kan gunkin. Da safe ya fito ya gani, ya goge ya goge. Kashe gari ya sake zuwa. To yanzu ni da nake bin wannan ya kasa kare ko ma kore dilan, in ya zo ba iya kore su, to me zan gaici ko ni wannan? Sai Allah jefa mai sai ce shikenan, ba zai iya kare kansa daga fitsarin dila ba. To me ba kai ne ni ko zan gaban sa? Ni fa nake goge masa, gobe a sake masa, kuma ce a gurinsa nake neman taimako. To su Laraba haka suke, daga ka cire masa wannan, wannan ba shi da amfani, aka zo samar da shi Allah ɗaya shine kaza, sai ya karɓa. Amma wanda yake da wa'yansu ƙudure-ƙudure cuɗaɗɗu murɗaɗɗu, aka cusa masa ƙwaƙwalwarsa irin na Farisa da Rum, da ce akwai Allahn alheri, akwai Allahn sharri, duk an cusa masa, yana ta wani irin tunani, akwai Allahn haske, akwai Allahn duhu, ya karɓa. To kafin wannan ka dasa masa abu ya tsaya, sai kai aiki, sai kai amfani da falsafa, kai amfani da mandiki da hujjoji da zaka dinga tsare shi yana zai kasa motsi. Shi yasa lokacin da musulunci ya ƙarfi aka samu ƙasashe sun ta shigowa, Rum ne, Farisa, ina ne, Habasha, duk sun shigo suna da wannan murɗaɗɗun abubuwan. To malaman ilmul kalam su suka musulunci rana. Kaga Mu'tazila dai lalatattu ne, firka ce dalla mubtadi'a, amma ƙoƙarin da suke wajen karewa musulunci hujumin na waje ba ƙarami ba ne. Shi yasa suke kiransu da turanci trend of the Islamic rational, trend of the Islamic rational. Yi ƙoƙari wajen kaɗe wa'annan tunane-tunanen na waje, duk wani sai su kaɗe shi. To duk malaman tauhidin haka suka yi, Ash'ariyawa, Maturidiya, wane ne. Shi yasa zaka ga ce ba dan kaza ba da kaza zai zama, ba dan kaza ba kaza zai zama, saboda wa'anda suke da irin wa'ancan tunane-tunanen. Kuma littafin taɓa karanta na Hujjatul Islam Ghazali, na manta sunan littafin, na taɓa karanta shi. Yace shi bai rubuta littafin ba dama akan wanda ya da akwai Allah, sai wanda ya sakandanta ike jin ya isa, kwakwalwarsa ta kai ƙwaƙwalwa, ina ji da jidali, to da shi yake magana. Ya rubuta masa ya ce akwai Allah, ya masa ƙasa-ƙasa, a kansa ya rubuta littafin. To haka ake. Akwai wanda aka samu shi ma a lokacinsa, bature ne, ina tsammanin ba Amerika ne, a lokacin shi ne the youngest professor in the world, bai ƙarancin shekaru, ya san mathematics da kyau, sai yake takama Cewa kowane irin masanin addini suka haɗu, in sai suka yi muƙawala, sai ya jefa masa shakku akan addini. Shi ba bai da akwai addini ba, da akwai Allah ba, kawai karatu. To shi ma ake cewa ƙur'ani mu'ujiza. Mu'ujiza ƙur'ani babba wacce tafi kowace ita ce inda yake canja zuciya. Ba ka faɗi magana a kasa ba, a canja zuciya. Dan canja mutum take gaba samfurin da ka sani ba ne. Shi ma Allah sai kai shi Saudi Arabia. Shi wannan ɗin wajen wanda na manta university ɗin da ya je, yana tafiya da magariba, liman yana karatu sai yana ji, sai ya tsaya, sai da aka gama sai shi suna so sai a nuna masa mai maganan nan. Da aka kai shi ya gan shi, ya ce me ya wannan? Sai ce masa ƙur'ani ne, ga yanda aka yi Allah saukar da shi kaza, yi masa bayani filla filla. Sai shiru, sai ce a bashi littafin wanda aka fassara turanci zai je karanta. Sai aka bashi. Ya ce abu sa na farko ya ce a bashi, shi wanda iya tambayar bai san zai ma tambayar ba, kuma ya dinga bashi ansa gaba gadi ba tare da ya shirya ba. Ya ce da shirye-shirye ne ba zai iya ba, amma kai tsaye yake bani ya yadda da abun, yake bani daki-daki. Da ya gama karanta duba sai ce ya yadda da ƙur'anin nan. Ya ce bai taɓa ganin abu da yake tsage gaskiya ƙwaro-ƙwaro ba irin wannan. Sannan in ya faɗi gaskiya baya rarrashin ka, ko ka karɓa ko ka karɓa, kai ta shafa, sai haƙura. Ta ga ƙur'anin ya masa, ya ce ya ga littafi mai gaskiya, in ya faɗa maka gaskiya baya rarrashin ka, ko ka karɓa ko ka karɓa, kai ta shafa. In ka karɓa gaskiya ba za ta ƙaru ba, in ka ƙi karɓa ba za ta ragu ba. Kai ne karɓar ka za ka ƙaru, rakin karɓar ka za ka cutu. To la yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Fi kulli shay'in lahu ayatun ko tadullu ala annahu wahidun. To san wa ma afada, sai kuma fa'idarsa shine wayansu a wata isla shine shi samara, samaratuhu shine fa'idarsa, shine sanin Allah. In ka san Allah shine farkon abin da zaka fa'idanta da shi, ka san Allah subhanahu wata'ala, ka san manzannin Allah alaihi wassalatu wassalam. In ka san wannan ka gama. Misalin da zan ba mu gajere mu gani shine babin karatun da muka yi na ƙarshe a cikin Ashafa a wannan azumin da ya wuce. Kaga yayi magana ne alƙali ta gama da bi rahmatihi akan Annabi alaihi salam, ka wanda suke ja'izai akan haƙoƙin Annabi alaihi salam, wanda suke mustahilai a cikin haƙƙin. Yace to wani zai ja magana me yasa na matsa? Yace domin kana kuskure ɗaya abin da yake ja'izi a kansa ko kuskure masa shi ka ɗora masa shi a wani fannin, ko wanda yake mustahili ka kuskure ka ɗora, inda mutum zai samu kansa shine huwatu darkil asfali minan nari, ƙuriya a cikin rufin wuta mutum zai samu kansa. To shine ilimin da zai sa ka kasan su, ka kauce wannan, ba ilimin da ya fi shi. Ma mutum je wasu karance karance sai zai zama zindiki in bai sa'a ba, ya ɗora musu abin da bai dace ba kuma Allah ya kama shi. To shine samararsa, fa'idatuhu kenan. Shine abu na tara kenan. Amin. Sai ce wala masail, sai ko masail nasa. Ko wani ilimi na da masail. Masail shine qadaya wadda ake tattaunawa. Kamar misali a ɗauki maganar siffa ta wujudu, mas'ala ce, mas'ala shine sai a ce daga cikin siffa da ake faɗa nafsiya ita ce alwujudu. Isa ce nafsiya saboda ta zatin Allah take magana. Sai salbiya kamar irin su ƙidamu, kaga wannan salbiya ce. Salibat anillahi kulli amri la yaliqu bihi, to za su yi tafi. Ya ce baƙa, kaga za a ɗauki wannan, za ta nemo hujjoji.
Labalan yakun baqiyan lakana kaza la kaza ya abu da kaza ya abu da kaza abu. Anan za a dinga bi a fitar da matsala ta dauro, matsala ta tasalsulu, haka za a yi ta tafiya, da kuma tarjihun bila murajihi. To wannan su ne masail na ilimin tauhidi. In mutum ya bi su daki daki sai ce fatilka asharun, wayannan su ne guda 10 lilmuna wasa'il, su ne tsani na samun buri. Shine lilmuna wasa'il, buri, tsani na samun cikar buri. In ka samu 10 a kowane fanni, to ka samu abin da kake so. In ka ɗauki tafsiri ba za ka san shi ba sai ka san wa'annan 10. Fiƙihu sai ka san waɗannan 10. Nahawu sai ka san 10. Balaga sai duk fannin da za ka inda a musulunci ne sai ka san abin nan mabadi'ul fannil ashara. To su ne malam ya zuba mana su a nan. Sai ce wa ba'aduhum minha alal ba'adi tasar, ba'aduhum minha, ba'aduhum shashan malamai, minha daga wayannan goman, alal ba'adi iktasara, ya taƙaita ne akan sashi, ya ɗauki haddi da maudu da fa'ida shikenan uku, sai ce da sauran ba ruwansa da su. Wa'yansu malama akan wannan suka tsaya kawai, alhaddu wal mawdu'u summa samara. Sai ce man yakun yadri jami'aha, amma wanda ya san duka in tasara ya samu riba akan wanda bai san wa'annan din ba, ya fi wancan nasara. Da shine Allah samu san su gabaki ɗaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.